A kai baka shirya ba?
عن انس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا خرج لحاجته تبعته أنا وغلام ومعنا عكازة أو عصا أو عنزة ومعنا إداوة، فإذا فرغ من حاجته ناولناه الإداوة. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه كان يصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف، فقيل له: يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة؟ قال: فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتحرى الصلاة عندها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 14 a ga watan Jumada Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Sheikh Al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 247 a cikin wannan littafi, wanda za mu karkare insha Allah magana akan hadisin Anas. Idan da lokaci mu shiga hadisin Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu. Yace an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha kharaja li hajatihi تبعته أنا وغلام ومعنا عكازة أو عسا أو عنزة ومعنا إداوة، فإذا فرغ من حاجته ناولناه الإداوة. أنس بن مالك الله كان مسير ده yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita domin bukatarsa, tabi'tuhu, sai na bi shi, ana ni wa gulamun, da wani yaro, wa ma'ana ukkaza, muna tare da mu akwai kwagiri, aw asan ko sanda, aw anaza ko sanda, wa ma'ana idawatun, tare da mu kuma akwai buta ta ruwa. Fa idza faraga min hajatihi, idan ya gama buƙatar sa, nawalnahu al-idawata, sai mu bashi wannan butar ruwa. Wannan hadisi, karatun da ya gabata mun yi magana akan a fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama domin buƙatarsa, yadda ya kasance kafin zuwan musulunci Larabawa ba su da banɗakuna a cikin gida, sai sun fita can bayan gari, sun yi nesa da mutane inda ba za a hango su ba, sannan su biya buƙatarsu. Daga baya ne aka samu banɗakuna a cikin gari. Sannan mu yi magana akan sutura da waɗannan abubuwa da suka zo cikin wani hadisi, da wato sandar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauka yana sutura da ita. Mu yi magana akan tsawonta ko tsawon abin da za a yi sutura da shi ko kaurinsa. Matsala ta biyu ita ce matsalar da ƙarshen hadisin yake nunawa, inda yake cewa fa idza faraga min hajatihi nawalnahu al-idawa. Idan ya gama buƙatarsa sai mu miƙa masa wannan butar. To anan ne kamar yadda Ibn Battal a cikin sharhin Sharhin littafin Sahih Bukhari, ya ciro magana daga Abu Abdullahi ibn Abi Sufra, wanda shi ma yana da sharhin Sahih Bukhari. A ciki yake cewa ka duba ka ga yadda Anas yake faɗa, ya ce sai mu miƙa masa buta. Wannan yana nuna cewa suna miƙa masa buta don ya yi tsarki da ruwa, ai ya dullu ala annahu istanja bil ma, yana karɓar butar, wannan butar da ita yake tsarki. Li'anna al'adata fil wudu, anan ba za a ce alwala ce ba, domin al'ada wajen alwala an yasubbu ala yadayhi, za su riƙa zuwa masa ne ruwan yana wanke hannayensa, ya wanke fuskarsa, ya wanke kafafuwansa. Ce amma nan bashi ita suka yi, kuma haka sauran hadisai suka nuna. To shi da Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam, sharh Umdat al-Ahkam, sai yake cewa wa maqsuduhu al-akbar al-istinja'u bil ma, babban manufarsa shine yin tsarki da wannan ruwan wanda aka ɗauka a buta aka bi shi da shi. Wala yukhtalafu fihi, wannan ba a yi saɓani akan haka ba. Ghayra annahu qad ruwiya an Sa'id ibn al-Musayyib, wato ba a yi saɓani akan tsarki da ruwa ba, tsarkin ruwa, al-istinja'u bil ma. Babu wani daga cikin malamai wanda yake ganin ko makaruhi ne ko wani abu mai kama da haka, saboda haka wani abu ne wanda yake tabbatacce a shari'a. Sai Ibnu Daqiq ya ce sai dai an rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyab sayyid at-tabi'in lafzun yaqtadi tad'ifahu lirrijal, wani lafazi da aka ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyab da yake nuna cewa tsarki da ruwa ga maza abu ne mai rauni. Fa innahu su'ila an al-istinja'i bil ma, an tambaye shi game da tsarkin ruwa, fa qala inna ma zalika wudu'un nisa, ce wannan ai tsarkin mata ne, wato ba maza aka san suna yin wannan ba. Aw qala, ko kuma ya ce zalika wudu'un nisa, wannan tsarkin mata ne. Wannan yana magana Sa'id ibn Musayyib tana cikin littafin Muwatta na Imam Malik a mujalladi na 2 shafi 400 da shafi 45. To an samu wasu daga cikin magabata sun yi magana mai kama da haka, cewa mata su suke tsarki da ruwa, maza tsarkin hoge aka san shi da su, tsarkin dutse ba tsarkin ruwa ba. To amma abinda nan sunna ta nuna, in ji shi Ibnu Daqiq al-Eid, har yanzu muna magana, muna karanta maganar Ibnu Daqiq al-Eid ne. Ibn Daqiq al-Eid yake cewa was sunnatu dallat ala al-istinja'i bil ma, amma sunna ta nuna ayi tsarki da ruwa, kama fi hadha al-hadith wa ghayrihi, kamar yadda wannan hadisin na Anas da wasu hadisai suka nuna. Fa hiya aula bil ittiba, sunna ita ce ta cancanta abi, ba maganar wani ba. Wannan ita ce ka'ida ta malamai, idan aka ce ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza ko ya ce kaza ko ya tabbatar da kaza, to ita ce akan gaba. Duk wata maganar da ta saba ma wannan sai dai ta biyo bayan tashi. Ba a gabatar da maganar wani akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a cewa za a duba maganar wani da ya saba wa ta Annabi a yi ƙoƙarin karkato da akalar maganar Annabi ta dace da ta wani, sai dai shi a yi ƙoƙarin a karkatar da maganarsa yadda za ta dace da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sa a nema masa, in ba haka ba a nema masa hanzari, a nema masa uzuri. To shine sai nan yake nema masa uzuri, ko yake ƙoƙarin ya yayi wa maganarsa takhriji, sai yake cewa la'alla Sa'idan rahimahullah fahima min ahadin ghuluwan fi hadha al-bab. Wataƙila yake cewa wataƙila abinda ya jawo Sa'id ibn Musayyib yake cewa tsarkin ruwa tsarkin mata ne ba na maza ba, yace wataƙila wani ya gani yana zaƙewa game da magana tsarkin abin nan, a tsarkin ruwa, kamar yana nuna cewa ma babu tsarkin hoge, babu istijmar. To kasancewar ya zake shine yake tadalla irin kamar tadalla wannan tsarkin mata ne, dan a dakushe wannan zakewar tasa. Shine yake cewa bi haythu yamna'u al-istinja'a bil hijarati faqasada fi muqabalatihi an yadhkura hadha al-lafz li izalati dhalika al-ghulu. Saboda haka dan ya fuskanci wannan zakewar ta shi wancan wanda zai riƙa nuna cewa ba ma wani tsarki na hoge, ba tsarki da dutse, ba tsarki da wani abu sai da ruwa, shi kuma sai ya irin baya abin nan basar da maganarsa, ya faɗa masa wannan maganar domin ya rage masa wannan Abin nan kaifin ra'ayin nasa. Wa balaga bi iradihi iyyahu ala hadhihi siga, shi ma ya kawo shi da wannan siga wacce take ɗauke da mubalaga, ce innamal istinja wudu'un nisa ko innama zalika wudu'un nisa. To ba wasu aka sani da wannan ba sai mata, amma ba namiji ba. Ibnu Daqiq al-Eid ya ci gaba da cewa wasu daga cikin fuqaha daga cikin mabiya mazhabar Imam Malik, shine Ibnu Habib, ذهب وقد ذهب بعض الفقهاء من أصحاب مالك وهو ابن حبيب إلى أن الاستنجاء بالحجارة إنما هو عند عدم الماء. Yace akwai Ibnu Habib, ɗaya daga cikin malaman Malikiya ne, yana cewa ana tsarkin dutse ne idan an rasa ruwa, in an rasa ruwa. Kaga kamar wato ya zake akan tsarkin ruwa din, yana ganin ma larura ce za ta sa a yi amfani da tsarkin dutse ko tsarkin hoge. To kaga ashe in an samu a na 'yan baya a wancan lokacin ma zai yi wa a samu wanda za su zaƙe haka, sai a samu kuma daga cikin malamai, sai a samu daga cikin malamai wanda zai yi irin wannan magana domin ya rage musu kaifin wannan ra'ayi. Shine ya ce wa idza dhahaba ilayhi dhahibun fala yab'udu an yaqa li ghayrihi mimman fi zaman Sa'id. Idan an samu kamar shi Ibn Habib ya tafi akan wannan ra'ayi, to ba zai hana a samu a lokacin Sa'id ibn Musayyib ma a samu irin masu wannan ra'ayi ba, su nuna cewa babu ma tsarkin dutse ko tsarkin hoge sai tsarkin ruwa kadai. To irin su shi Sa'id ibn Musayyib yake faɗa wa irin wannan maganar. Kaga wannan takhrijin maganar sa ce, ana nema wa maganar sa mafita ne, saboda in aka ɗauke ta haka kaga ta ci karo da abin da ya tabbata da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsarkin ruwa, yayi tsarki da ruwa. Wa inna mastuhibba al-istinja'u bil ma'i li izalati al-'ayn wal athari ma'an, fa huwa ablaghu fi an-nadhafa. Mustahabbi ne amfani da ruwa, kuma abin da yasa aka ce ayi amfani da ruwa, aka ce mustahabbi ne amfani da ruwa wajen tsarki, domin shi zai gusar da al'ayn, ya gusar da al'asar, zai gusar da najasar, ya gusar da alamarta, ba zai bar wani burbushinta ba, zai gusar da ita ne gaba ɗaya. Sabanin tsarkin hoge ko tsarkin wani kara ko tsarkin toilet paper, wannan duk zai iya barin asar ɗinta, zai iya barin alamarta, ba zai iya tafiyar da ita gacokan ba, zai tafiyar da najasar ne amma zai bar alamarta. Sabanin tsarkin ruwa shi zai tafiyar da wannan gaba ɗaya. To shi yasa aka ce wannan ya fi zama mustahabbi, kuma ya fi tabbatar da tsafta, ya fi tabbatar da annazafa, tsafta. Kun san akwai at-tahara, akwai annazafa. At-tahara shi ne abin da ake buƙata daga wajenka dan ka samu dan ya halatta maka yin wata ibada. Ce ka yi ɗahara dan ka samu damar yin wata ibada, kamar alwala. Ko da ka fi kowa ƙalƙal, in ba ka da alwala ka zo za ka yi sallah, za ce ba ka da ɗahara, amma ba za ce ba ka da nazafa ba. Nazafa ita ce abin da muka sani, tsafta haka ta zahiri, kayanka kalkal, jikinka kalkal, komai naka kalkal, shi wanda ita ce nazafa. To tana yawa mutum yana da nazafa amma kuma bai da ɗahara, kila akwai alhadathul akbar ma tare da shi, ta yi wa yana da janaba ma. To kaga a gurin tsahara a shari'ance kaga babu ita ba wani abu ne na zahiri da ake gani. Saboda haka a bambance tsakanin annazafa da kuma at-tahara. At-tahara shine abin da zaka yi dan ya halatta maka yin ibada. Shi yasa zaka yi taimama, kaga da ƙasa ma zaka yi, ba ruwa ma ba komai. To amma kuma wannan taimama sai ta baka damar ka yi ibada. Wato idan ba a samu ruwa ba, fa taimamu sa'idan tayyiban. Ku je ku ne ku nufi ƙasa wacce take mai tsarki ku yi taimama. To wannan shine tawjihin da Ibn Daqiq al-Eid yayi wa maganar Sa'id ibn al-Musayyab rahimahullahu ta'ala. Anan za mu ga wato irin salo na malamai da kuma irin ladabinsu da tarbiyyarsu. Kaga maganar Sa'id ibn Musayyab a zahiri ta ci karo da wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi ruwa ya tsarki.
Amma da malamai suka zo sai suka gabatar da sunna akan maganarsa. Sa'id ibn Musayyib babban mutum ne, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, kibarut tabi'i, sirikin Abu Huraira ne, yana auren yar gidan Abu Huraira. Shi galiban hadisansa zaka ji daga Abu Huraira yake rawaito su. Mutum ne mai ibada, mai zuhudu, mai tsoron Allah. Ya rasu shekara tana 94 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga duk da maganarsa a zahiri ta ci karo da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ba tashi za a buɗe masa wuta ba, a yi ta masa balbali, a yi ta wato gaya masa maganganu, a ce ko yana so ya yaƙi sunnar Annabi, ko yana da sauran maganganu irin yadda a yanzu da wani ya ɗan yi kuskure, wani abun ma shi mai sauraron ne ma ya kuskuren, ba wai shi ne mai magana ya kuskuren ba, shi mai sauraron karatun ne ya kuskure, amma in ya koma sai ya dasa kyamara ya yi ta balbali yana bala'i. To shi ne as-San'ani, al-Amir Ismail as-San'ani, mai littafin al-Bulugh, mai littafin Subul Salam, sharhin Bulugh al-Maram, a cikin littafin sa Al-Udda ala sharh al-Umda, a ciki sai ta'liqi akan maganar Ibn Daqiq al-Eid, sai ke cewa hadha ta'wilul hasan. Wannan tawili da aka yi wa maganar Sa'id ibn Musayyib ta kyau, ce yayi ta ne dan yayi muƙabalar, wato ya fuskanci wani wanda yake zakewa a cikin harkar tsarkin abin tsarkin ruwa, har ma yana kore tsarkin dutse, da tsarkin dutse kuma shine istijmar ya tabbata a sunna. To ƙoƙarin ya tabbatar da tsarkin abin nan har yake kore shi kuma dan yayi muƙabalar wannan zafin nashi da abin da zai dakushe zafin nashi, sai ya ce inna ma zalika wudu'un nisa, kai dallacin wannan tsarkin mata ne, lolan mata ce, dan ya dakushe ra'ayinsa, ba wai dan yana nufin ya kore wannan hadisin da yake nuna tsarkin ruwa ba. To shine San'ani yake cewa kaga wannan tawilin da aka yi maganar Sa'id ibn Musayyib tawili ne mai kyau. Lil ilmi bi anna Sa'id la takhfa hadhihi sunnah, domin abin da za mu ɗauka cewa Sa'id ibn Musayyib ba lalle ya wai a ce wannan sunnar ta tsarkin ruwa ta ɓoyi gare shi ba, saboda sunna ce da ta zo da ruwayoyi daban-daban, ba wannan ruwaya kaɗai ba. Wa in kana al-ahsanu bi Sa'id fi ar-radd 'ala al-ghali an yaqula innahu fa'alahu sallallahu alaihi wasallam. Ko da ko za mu ce a shi kansa Sa'id da kamata ya ce masa da ya ga yana kore tsarkin dutse, ya ce da shi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kaga ya bashi ansa, ce ai wannan abin da kake korewa Annabi yayi, maimakon ya ce ai wannan a abin nan tsarkin ruwa tsarkin mata ne. Illa annahu yattafiqu lil ulama'i mithlu hadha 'inda ar-radd 'ala al-ghulat. Sai dai akan samu irin wannan salon da Sa'id ibn Musayyib ya amfani da shi a wajen wasu malamai yayin da suke raddi ga wani da ya zake akan wata magana. In wani ya zake akan wata magana sai wani ya yi masa raddi, ba wai da yana da itiqadin cewa abin nan da yake faɗa cewa lawazim ɗin haka suke ba. Kamar Nasa'i lokacin da aka matsa masa ya fitar da ahadith fada'il Muawiya, kaga abin da yake cewa shin kana so ne in fitar da hadithin la ashba Allahu batna? Kaga a nan zahirin ibarar zai nuna kamar yana suka sayyidina Muawiya. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ce la ashba Allahu batnak ko batnahu, lokacin da aka ya ce a je kira masa shi, aka da aka ce masa abinci yake ci, ce wanda aka aika ya kira Muawiya sai ya ce abinci yake ci. Kila ko shi Muawiyan ya ce ka ce abinci nake ci, irin in na gama zan zo. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ashba Allahu batna, kada Allah ya sa cikin nashi ya koshi. To lokacin da mutanen Sham, lokacin da Nasa'i ya je Sham, mutanen Sham suna da annasu, suna da tsatsauran ra'ayi wajen ƙaunar Muawiya. Ya ra'ayin yayi wato ya wuce iyaka, ya yi zurfi, saboda kasancewar Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ya zauna a cikin su, yayi musu mulki wajen shekara 40. A cikin shekarun nan kuma Wato ya tabbatar musu da adalci kuma sun ji daɗin mulkinsa ba kaɗan ba. To wannan ya sa duk wanda zai taso a lokacin zai taso cikin ƙaunarsa, zai taso cikin ƙaunarsa. To wannan ƙaunar da suke yi masa da san da suke masa har ya wuce iyaka. To shine Imam An-Nasa'i dan ya fuskanci wannan zaƙewar da suke yi sai ya ce kana so in fitar da hadisin la ashba Allahu batna? Ba wai dan yana nufin ya ci mutuncin Muawiya ba, don ka rubuta ka duba littafansa akwai ruwayoyin Muawiya a ciki. Inda bai yarda da Muawiya da nagartarsa ba, ba zai rawaito hadisansa ba. To amma saboda wannan kaifin abin nasu da yayi yawa sai yake so ya takusar da shi, sai ce kana so kawai in fitar maka da hadisin la ashba Allahu batna? To irin wannan za ka yi ta samun su a cikin maganganun malamai. Idan mutum ya karanta littafin at-Tankil na al-Muallimi zai ga misalan irin wannan da yawa, wanda wani malami ya laƙin wata magana mai zafi saboda yana raddi akan wani wanda yake da wani ra'ayi zazzafa, don ya wato dakushe wannan kaifin zafin ra'ayin nasa, amma ba wai don yana nufin abin da maganar take nuna na lawazin ba duk ya lizance su, ba haka yake nufi ba. To shine al-Imam an-Nawawi rahimahullah shi ma yake cewa wa fiha jawazu al-istinza'i bil ma'i wa istihbabihi. A cikin wannan sunna akwai abin da yake nuna halaccin yin tsarkin ruwa, yake nuna ma mustahabbi ne, wa rujhanihi ala al-iqtisari ala al-hajar, yake nuna ma yafi mutum ya takaita akan dutse, ko da ya tsarkin dutse to ya bibiye shi da na ruwa. To shine sai yake cewa malamai sun yi saɓani akan wannan mas'ala game da tsarkin ruwa da tsarkin hoge, wanne ne yafi? Tsarkin ruwa ne yafi ko tsarkin hoge? Sai ya ce فالذي عليه الجماهير من السلف والخلف وأجمع عليه أهل الفتوى من أئمة الأمصار أن الأفضل أن يجمع بين الماء والحجر. سيأتي أبندا da dama daga cikin malamai magabata da malamai ɗan baya-baya da sauran malamai masu fatawa na manya-manyan malamai garuruwa daban-daban suka yi ijma'i a kai ko suka yi ittifaki a kai, annal afdala abin da ya fi an yajma'a bainal ma'i wal hajar, ya haɗa tsakanin dutse da ruwa, ko mu ce ya haɗa tsakanin toilet paper da ruwa, wannan shine al-afdal. Yace fa yasta'milu al-hajara awwalan litakhiffa an-najasa, sai ya amfani da dutse da farko dan najasar ta zama ta ragu, wa taqilla mubasharatuha bi yadihi, da zanto taba ta da hannunsa zai yi sauƙi, tunda ya kusa sa toilet paper ko ya sa wani abin kara ko ya saka wani dutse ya kawar da ita. Summa yasta'milu al-ma, sannan amfani da ruwa. Fa in arada al-iqtisar ala ahadihima jaza al-iqtisar ala ayyihima sha. Yayin da yake son ya takaita akan ɗaya daga cikin waɗannan nau'ukan tsarki guda biyu, ya halatta ya takaita akan wanda ya ga dama, sawa'un wajada al-akhar aw lam yajidhu, ya samu ɗayan ko bai samu ba. Wato da ruwan, ko da da ruwa zai iya takaitawa akan tsarkin hoge, kuma ko da da hogen zai iya takaita akan tsarkin ruwa, duk zai iya yin wannan. Fa yajuzu al-iktisaru ala al-hajari ma'a wujudi al-ma, ya halatta ya takaita akan tsarkin dutse ko da akwai ruwa. Wa yajuzu aksuhu, akasin haka ma ya halatta, wato ya takaita akan ruwa ko da akwai hogen. Fa in iktasara ala ahadihima, to in ya zabi ya takaita akan ɗaya, fal ma'u afdalu min al-hajar, to ya amfani da ruwa ya fi falala akan yayi amfani da dutse. لأن الماء يطهر المحل طهارة حقيقية، أنا نفين طهارة ظاهرة، domin shi ruwa yana gusar da, yana tsarkake guri, abin da mahalli, wato mahallin duburarsa ko kuma gabansa, wato tsarkakewa wacce ke ta hakika. Yana nufin ba wai zai taƙaita akan tahara ba, zai haɗa hadda nazafa. Da na gaya muku akwai tahara akwai nazafa. Wa amma al-hajar fala yutahhiruhu ay taharatan haqiqiyya, abin da yake nufi kenan. Fala yutahhiruhu huna la yaqsidu la yutahhiruhu ay la tahsulu bihi tahara, sai yake ce wala yutahhiruhu ay taharatan haqiqiyya, shine an-nazafa, ba zai kai haddin nazafa ba.
In an yi amfani da dutse ko an yi amfani da toilet paper, dole ɗan burbushin abin zai yi saura, ba zai gushe ba kamar yadda idan an yi amfani da ruwa zai gusar da shi. Wa yubihu salati ma'a an-najasati al-ma'fuwi anha. To da cewa in ya amfani da toilet paper ko ya amfani da dutse, dole akwai burbushin najasa. To amma wannan najasar, saboda rashin yawan ta, ƙarancin ta, yasa shari'a takan yi afuwa da abin da yake al-yasir ne, dan kaɗan ne. To shahid a nan shine malamai da yawa sun tafi akan cewa yin amfani da ruwa ya fi akan yin amfani da dutse. Wanda yake nuna maka wato musulunci addini ne da ya zo da aljamalu zahir wal batin, aljamalu zahir wal batin, ya gyara mutum ya yi kyau a zahirinsa kamar yadda yake gyara shi a baɗininsa ya kyau. Dukkan wata ƙazanta ta baɗininsa musulunci yana so kawar masa da ita, tun daga kan shirka da munafici da hassada da ƙeta da ƙullata da waye, duk wani cuta ta zuciya musulunci yana wanke wato ɗansa wannan ƙazanta ta cikin abin nan zuciyarsa, ta baɗininsa. To haka nan zahirinsa shi ma, haka nan shi ma zahirinsa musulunci yana son ya gan shi wato a cikin tsafta, tas tas da shi, ba tare da datti ko ƙazanta ba. Za mu ga musulunci ya zo da, kamar yadda muka faɗa, ya zo da ɗahara, ya zo da nazafa, ya zo da zina. Wato ɗahara shi ne abin da za ka iya ibada da shi, kamar wanda muka faɗa, tsarkin hoge, tsarkin abin da wannan shine ɗahara. Ka yi alwala in ka mutum ya tashi zai yi sallah, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, har zuwa ƙarshe. Wannan ɗahara ce. Mutum yana da janaba yayi wanka, ɗahara ce. Mace ya gama jinin al'ada ta yi wanka, ɗahara ce. Ta gama nifasi ta yi wanka, ta jinin biki, ɗahara ce. Wannan sunanta ɗahara. Ɗahara ana yin ta ne daga kari, alhadath. To sannan akwai kuma annazafa, shi kuma mutum ya zama ba ƙazanta a tare da shi, ba datti tare da shi, jikinsa ya gyara jikinsa, ya gyara gashin jikinsa, ya shafa turare a jikinsa, ya sa kaya masu kyau. Wace khuzu zinatakum inda kulli masjid, kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Saboda duk wanda yana nuna cewa kuma akwai wani abu sunan shi kwalliya, sunan shi ado. Shi ma musulunci yana son wannan. Annabi yana cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Saboda ana son jamalul zahir kamar yadda ake son jamalul al-batin. Ana son jamalul zahir. Musulunci ne zo da wannan. Saboda ka duba tashri'at din musulunci, abubuwan da musulunci ya zo da shi na maganar wanka wato kala-kala ga sunan a musulunci, wanda mutum yana yin su ne ta'abbudan lillah, wato shari'a ta sa masa wannan a matsayin ibada, ko dai wajibi ko mustahabbi. Wani daga cikin alfuqaha ya lissafta wanka daban-daban har da musulunci ya zo da su har wajen guda nau'i 17. To koma dai ba su kai haka ba, wataƙila wasu a ɗan ja da shi akan wato cewa mustahabbi ne, amma dai yana nuna akwai da yawa. Kai yanzu haka aka ce ka zano, za ka zazzano wasu. Akwai wankan janaba, akwai wankan haila, akwai wankan biki, akwai wankan juma'a, akwai wankan idaini, idul fitri da idul adha, akwai wankan ihrami. Idan mutum zai sa ihrami ana son shi ma musahabi ne wanka. Akwai wanka a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi kafin ya shiga Makka, nan ma yayi wanka. To a haka sai kaga ka abin, akwai wankan shiga musulunci, ka haka sai kaga ka kai ma ka lissafa wanka na wajen nawa. To wannan musulunci ya zo da wannan. Sannan ga alwala, ga alwala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani labari da a ce a ƙofar gidan ɗayan ku akwai wata korama da a kullun zai wanke jikinsa sau biyar, sau biyar a kullun da wannan ruwan korama, a yabqa min daranihi shay? Kana ga akwai wani abu na datti da zai ta zama a jikinsa? Ce la.
To haka tsahara bayan ta kankare maka, wato alwala bayan ta kankare maka laifuffuka, zama maka kafara zunubanka da kai waɗanda baka san ma kai su, Allah ya kankare maka da su, haka nan kuma zai tsaftace maka jikinka. Musulunci ya zo da wannan, musulunci ya zo da kawar da dukkan wani abu wanda najasa za ta iya zama a jikinsa. Hadisin Abu Huraira a cikin sahihain, khamsun min al-fitra, khamsun min al-fitra, wato abubuwa biyar suna daga cikin musulunci. Abinda musu al-fitra al-islam, al-fitra ana nufin al-islam, abinda musulunci ya zo da su. Akwai al-khitan, shayi. Zama ba shayi datti zai iya shiga cikin loba ya sa abin nan har wata cuta ma ta samu mutum ba abin nan ba. Al-khitan, sannan al-istihdad shine halqul ana, tun ya aske gashin gabansa. Sannan natful ibdi, cire abin nan gashin hamata. Sannan taqlimul azafir, cire abin nan akaifa. Sannan kuma qassu shari, rage gashin baki. Mutum ya saki gashin baki buzu buzu, yana shan ruwa, abin nan gashin bakin yana shiga cikin kofin ruwansa. To kaga musulunci ne ya zo da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum at-tayba wan nisa wa ju'ilat qurratu ayni fi salah. Daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so akwai turare. Yana cewa karɓi kyautar turare domin kyauta ce da ba za ta yi wahalar ɗauka ba, sannan kuma za ka ji ƙanshi. Khafiful mahmali tayyibur ra'iha, khafiful mahmali tayyibur ra'iha. Ɗaukan turare ba zai maka nauyi ba, ba wani abu ne gingirme mai da zai nauyaye ka, sannan kuma gashi da ƙanshi. Annabi yana son wannan. Anas yana cewa bai taɓa shaƙar wani ƙanshi ba, bai taɓa shaƙar wani ƙanshi ba. Malamastu yadan alli, malamastu hariratan, malamastu dibajatan wala hariratan alyana min yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, وما شممت رائحة أطيب من رائحته صلى الله عليه وسلم. Yace ba jikin hannun da ya taɓa taɓawa ko ya taɓa wani alhariri ko wani alhariri mai kauri ko marar kauri da ya kai wato laushin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sannan bai taɓa jin wani ƙanshi ba na almiski ko na za'afaran ko na wani irin turare ne da ya kai ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce bai taɓa jin haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa ba shi riga ta suf, kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud. Riga ce ta suf aka bashi ya sa. Suf shine gashin dabbobi, ana saka riga da su. An bashi an sa, ya sa, sai ya zama na yayi gumi, sai ya ji wata ra'iha tana, tunda fata ce, da yayi gumi sai wani abin nan hamami sai ya riƙa fita. Nan da nan sai cire ta, ce baya so, sai ce baya so. Haka nan wani lokaci wani yaro ya shigo masa haka kansa birgi tsatsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fita. Ya fita sai je gyara gashinsa, sai ya dawo. Sai Annabi ya ce to yanzu kai a haka ba ya fi ba akan ɗayan ku ya zo gashinsa kamar kan shi abin nan sa'irur ra'si ka annahu shaytan, kansa birin tsatsa kamar shaytan. Irin mutanen nan yara masu aski ko masu abin nan masu kitso, a yi wasu kitso a kai irin na arnan Amerika, baƙaƙen arnan Amerika, a bar gashi wai shi rasta ne waye waye. To kaga wannan kana ganin shi ka annahu sa'irur ra'si ka annahu shaytan, ka annahu shaytan. Annabi ya kore shi saboda ya zo da wani mazhab wanda yake ba mai kyan gani ba. To haka zaka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ta nuna muhimmancin tsafta. Ce ghuslul juma'ati wajibun ala kulli muhtalim wa an yamussa tiban wa an yastanna siwakan, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ga mutum wanda ya balaga Ya yi wankan juma'a, ya sa turare, ya kuma yi aswaki. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan aswaki. Ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma kulli salah. Ba dan ka in matsawa al'umma ta ba, kada ya zama akwai matsi, to da na wajabta musu yin aswaki tare da kowace sallah. Zama kowace sallah kana da aswaki da zaka yi aswaki kafin ka fara sallah, to zai zama akwai mashakka. To kaga al'aqalla wannan yana nuna cewa akwai muhimmancin yin haka. To duk wannan babi ne na aljamalu zahir wal aljamalu zahir, wato yadda ake son mutum ya zama mai tsafta. Musulunci ya zo da wannan. A lokacin da musulunci yake ɗauke da irin waɗannan ta'alim, irin wannan koyarwar, a lokacin ƙasashen Turai suna rayuwa cikin ƙazanta, cikin datti, har ma zanto datti a gurinsu wani abu ne na falala. Mutum ya zama yana da datti, wai in datti ya yi yawa a jikinka har ya aka dinga ɓanɓarowa, to albarka ce za ka samu, ko jikinka zai yi ƙarfi. A lokacin da bature, kamar yadda wata baturiya, abin nan, wata da ake kira abin nan Sieglinde Honka, wata mustashriqa ce Almaniya, Orientalist ce ta ƙasar Jamus, ta yi wani rubutu an mai da shi da Larabci, Shamsul Arab Tasfawa ala al-Gharb. A ciki take ce, a ciki take ba da labari. Kaga ita mutumin Jamus ce, ta yi rubutu a ciki take cewa a lokacin da al-faqih abin nan al-Andalusi at-Tartushi, Abubakar at-Turtushi, lokacin da ya shiga ƙasashen Turai, shi ya fito daga Andalus, yanki ne lokacin musulmi ne, ya shiga ƙasashen Turai, ce ya ga yadda Turawa suke rayuwa cikin ƙazanta. Duk wani wanda ka tsaya kusa da shi yana hamami, yana wari. Ba sa wanka a shekara sai sau biyu, sau ɗaya ko sau biyu, sau ɗaya ko sau biyu. A yi wanka da ruwan sanyi sau ɗaya ko sau biyu. Sannan gidajensu, wato ƙazantar da take cikin gidajensu, shi yasa ai suka fi kowa turare, saboda wari da hamami. Yayin da suka shigo, yayin da suka ci musulmi nan, suka ci musulmi da yaƙi, suka shiga Andalus, wato da suka riƙa shiga suka ga banɗakuna da waye a ƙasashen musulmi, abin sha'awa ya riƙa basu, har aka riƙa zuwa ana ɗauka. Daman ma da wannan aka riƙa gane musulmi. Duk inda gidan da aka shiga aka ga da banɗaki, sai aka kama mutanen gidan, an san musulmi ne. Saboda wanda ba musulmi ba, sai dai a wani fo haka a cikin wata leda a je a jefar. Ƙazanta ake rayuwa a cikinta. A yi afo a cikin leda a jefar. A lokacin alamar gida cewa wannan gidan musulmi ne, tunda da suka shiga sun yi kisan ƙare dangi a cikin al'ummar musulmi ta ƙasar Spain a wancan lokacin. Sau haka wasu sai su dinga ɓoye musuluncinsu, sai su a nan ba gida ba musulmi ba ne mu, don su tsira. To sai a ce a bincika, a bincika, da an ga ban ɗaki, ce to wannan gidan musulmi ne, gashi na sun yi ban ɗaki, sai a kama su. To a shayar a gurin suka koyi wannan ban ɗakuna, ba su san da shi ba. Saboda haka musulunci shi ya zo da tsafta, shi ya zo da zai mai da kai kalkal, wani banza ce zai zo koya maka tsafta, ko har ka kwaikwayi wani wata tsafta a gurinsa. Take cewa bature sai ya sa kaya a jikinsa, ita bature ce fa, sai ya sa kaya a jikinsa sai sun lalace. Ba magana wannan kot ɗin in ya rufa ta shikenan, ba magana waye wanke ta, dai ya cire ya kuma mai da ta cire ko sai ta lalace sannan ya jefar. Kai da kai sa ɗaya sa biyu sai ka sa sabulu ka wanke. A lokacin da gidajensu ko gurin wanka ba ban ɗakuna ma bare gurin wanka. A ƙarni na 10, ita da kanta take faɗa cewa ƙarni na 10 miladiya, a ƙarni na 4 kenan hijiriya, a lokacin da ake samun alafil hammamat, wato guraren wanka dubunnai a Bagadaza. A Bagadaza kaɗai ana da guraren wanka dubunnai wanda ake tanadin ruwan sanyi, a ruwan ɗumi Saboda masu zuwa su ba da wani abu su shiga su yi wanka. A yayin da a Turai ba a da wannan. Alaf yadda take faɗa, dubunnai a tanadin ruwa mai na ɗumi da soso da sabulu, mutum ya zo ya ba da kuɗi ya shiga ya yi wanka ya fita ya tafi. Idan wani ya ce ai saboda ƙasashen Laraba suna da zafi, don haka su wankan dole su yi shi saboda yanayin zafi, don haka kamar wankan dole ne, irin zafi ya dame ka ce bari ɗan watsa ruwa. Kaga dai ba wanka ne na kana son ka ƙara tsafta ba, a kawai ka watsa ruwa. In ka ce to ai su yankin Laraba a lokacin saboda zafi, abin nan saboda zafin yankin ne, to amma kakka manta suna da ƙarancin ruwa, suna da ƙarancin ruwa, ko da da zafi amma akwai ƙarancin ruwa, wanda shi kuma samun ruwan shi zai sa a samu a ita wankan koyaushe. Amma duk da wannan ƙarancin ruwan, an tanadi guraren da za a nemo ruwan a zo a ba da kuɗi a shiga a yi wanka a biya. Yayin da su kuma ƙasashen Turai ga ƙoramu nan da yawa sun zagaye su, a cikin ruwa suke rayuwa. Saboda haka musulunci ya zo da tsafta ta zahiri, ya zo da tsafta ta baɗini, yadda ake son ka tsaftace kanka. Abin da ya zo da tsahara, ya zo da nazafa, ya zo da azina. Ka zama ɗahiri, ka zama kuma nazif, sannan kuma ka zama mai abin nan, mai yin kwalliya. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Sai mas'ala ta uku, al-gharad min haml al-'anazati wal idawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar muka gani yana ana ɗaukar masa sanda, in ya fita a riƙe masa sandarsa ko a riƙe masa butarsa. To shine al-Kirmani a cikin sharhinsa al-Kawakib ad-Darari yake cewa in ka ce menene manufar ɗaukan sanda, sai mu ce innahu kana idza istanja tawadda. Idan annabi yayi tsarki da ruwa to sai alwala, wa idza tawadda salla, in kuma ya alwala zai salla. Kusa akwai sunnatul wudu, tun yayi alwala, bayan alwala yayi raka'a biyu, wannan sunna ce mai cin gashin kanta. Wa kanat al'anazatu li sitratihi fi salah. To wannan sandar da ake ɗauka ake riƙe masa dan yayi sitrarsa ce da ita a sallah. Aw li annahu kana yab'udu 'anil nas, ko kuma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan fita yayi nisa, ya fita ya bar sauran sahabbansa. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yake yi, sai ya tashi ya fita ya bar sahabbai ya shiga cikin bayan gari yayi ta tafiya. Akwai sanda sahabbai suka tashi suka ga suna tare da shi, sai suka ga baya nan. Saboda haka hankalinsu ya tashi, sun zaci cewa ko ya fita wani abu ya same shi, shi yasa bai dawo ba. To shine suka tashi suka bi shi, har kuma sai suka ganin shi yana dawowa. To annabi yakan fita yayi nisa, to zaka yana ɗaukan sanda ya riƙe, ko idan zai yi sallah ya kafa ta ta zama sutura, ko kuma idan wani abu da zai cutar da shi ya taso masa, ko wani naman daji ko wani mugu ya yiwo kansa, to yana da abin da zai kare kansa. Aw li nafsi al-ard salba, ko kuma in zai bawli ƙasar ta zama tana da wato tana da tsantsan dauri, to ya faffasa ta haka da sandar ta yadda bawli ba zai dawo masa ba. Liyalla yartadda al-bawl wa nahwuhu, dan kada bawli ya dawo. To duk wanda yana daga cikin hikimar wato riƙe sandar, ya zama in zai fita yana ana ɗaukan masa sandarsa. Haka nan Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam yake cewa wa ka'anna hamlaha fi dhalika al-waqt al-ihtimal an yatawadda li yusalli. Tana yiwa ya kasance ya ɗauki sandar nan saboda in ya alwala zai yi sallah, fatuda baina yadayhi sutratan, sai a sanya masa ita a matsayin sutura a gabansa, kama warada fi hadith, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, annaha kanat tuda baina yadayhi fa yusalli ilaiha.
Ana sa masa ita a gabansa ya yi sallah zuwa gare ta. Al-Hafiz Ibn Hajar shi ma yake cewa وفهم بعضهم من تبويب البخاري أنها كانت تحمل ليستتر بها عند قضاء الحاجة. Wani cikin masu sharhi sai ya kawo ta fahimta dangane da ɗaukan sandar, ce annabi ya ɗauke ta ne don ya yi sitira da ita lokacin biyan buƙata. Sai ne ce wannan magana tashi akwai ayar dubawa a kanta. لأن ضابط السترة في هذا ما يستر الأسافل والعنزة ليست كذلك. Domin suturar da ake buƙata a lokacin da mutum yake bauli shine abin da zai kare shi, wani ba zai gano shi ba. To kaga sanda za ta kare mutum daga mutum ya hago mutum, kaga ba za ta yi ba. Na'am, ya ce yahtamilu an yurakkizha amamahu, tana yiwa eh zai yiwu annabi ya kafa ta, wa yadau alaiha thawb as-satir, sai sa in ya kafa ta sai ya dora rigarsa ko zaninsa wanda shine zai masa kariya. Aw yurakizaha bi janbihi litakuna isharatan ila man'i man yarumu al-murur bi qurbihi, ko ya sa ta a gefensa can dan ta zama alama ce cewa in wani ya hango ta ya san cewa akwai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gurin, kai ya matso kusa. Aw tuhmala li nafshi al-ard as-salba, kamar yadda al-Kirmani ya faɗa. An ɗauka don in ya zo bawali a gurin da yake da haƙu haka, yake da tauri, ya faffasa shi saboda ya zanto ya yi laushi, kada bawalin ya riƙa dawowa. Aw liman ima ya'ridu min hawabil ard, ko kuma wani abu daga cikin ƙwari, abin nan, dabbobi da za su yi kansa, ya amfani da ita wajen kare kansa. Likaunihi kana yab'udu inda qada'i al-haja, saboda in ya zo biyan buƙata yana tafiya da nisa, yana shiga cikin abin nan, kamar yake idza kharaja li hajatihi ab'ada al-madhhab, yana yin nesa, baya tsaya kurkusa. Aw tuhmala, ko kuma ana ɗaukan wannan sandan ne a riƙe masa, da annahu kana idza sanja tawadda wa idza tawadda salla, wa hadha azharu al-awjuh. Wannan na ƙarshe shi yafi zama zahiri. Ana ɗaukan masa ne saboda in yayi tsarki zai yi alwala, in yayi alwala zai yi sallah, in ya zo sallah yana buƙatar sutura. Wannan shine dalilin ɗaukar sandar. Duk waɗancan abubuwa an faɗe su ne cewa tana yiwuwa domin matafi zai iya amfani da sanda ta hanyoyi daban-daban. Shi ma Abul Hasan ibn Battal shi ma yake cewa ma'ana hamlul anazati wal ma anna ar-rasul kana iltazama an la yakuna illa ala tahara. Abin da yasa ake ɗaukan sandar da ruwan a bi shi duk inda zai fita, in zai fita sai a bi shi da sanda da ruwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wa kansa kada ya zauna ba a tahara ba, da zanto kowane lokaci yana cikin tahara fi aksari ahwali, a cikin mafi yawan lokutansa. Wa kana idza tawadda'a salla ma amkanahu bi dhalika alwudu. Idan aka yi masa in aka abin nan, in yayi alwala kuma zai yi sallah. Muz akhbara Bilal bima awjaba Allah lahu, bima awjaba Allah lahu aljannata min annahu yatawadda lam yatawadda qat illa salla. Tun lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bawa Bilal labari, wato kissar yadda take kamar yadda zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mafarki sai ya ji tafiyar Bilal a aljanna. Ya ji tafiyar Bilal a aljanna. Kaga shi wannan tashi ta fashi. A wani babban fashi ake. To shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar Bilal kashe gari, wai wani aiki ne ka fi sa ran da kake ka fi sa ran zai kai ka aljanna? Saboda na ji motsin tafiyar ka a cikin gidan aljanna. Wani aiki ne ka fi sa rai cewa wannan aikin da nake shi nake zaton cewa in na mutu da shi Allah zai sa ni aljanna? Arja amalin inda, aikin da ka fi sa raja'i a kansa. Bilal ya tsaya tunani, to menene shi? Yace shi dai ya san duk sanda zai alwala to sai ya yi nafila. Bai ce to wannan ce. To saboda shi ma ma'aikin sallallahu alaihi wasallam sanda ya alwala zai yi raka'a biyu. فلذلك كان يحمل الماء والعنزة إلى موضع الخلاء والتبرز. من سند ya fita bayan gari To zai ɗauki sanda da ruwa saboda ya tsarki, ya alwala, ya kuma kafa sandar ya yi sallah. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Akwai saura? To sai hadisin Salamat ibn al-Akwa. Daman gashi ma kuma lokaci ya abin nan, za mu karanta hadisin, sharhin sa sai mu insha Allah a karatu na gaba. Yace an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu, daga Salama ibn al-Akwa, Allah ya kara masa yarda, annahu kana yusalli inda al-ustuwanati allati inda al-mushaf, yana salla a daidai amudin nan da yake kusa da mushafi, wato mushafi na Qur'ani. Faqila lahu, sai aka ce da shi: ya aba Muslim, wannan ita ce alkunyar Salama ibn al-Akwa, ya baban Muslim, araka tataharra salata inda hadhihi al-ustuwana, mun kula kana kirda dan kai sallah wajen wannan dirkar, wannan amudin. Qala, sai ya ce: fa inni ra'aytu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yataharra salata indaha, na ga annabi ne sallallahu alaihi wasallam yana kirdadan sallah a wajen wannan amudin. Saboda shi ma da zarar ya shiga masallaci, to zai yi ya je wannan amudi ya tsaya ya nafila a gurinsa. To insha Allah wannan hadisi shi zai zama tashiyar karatu mu a karatu na gaba bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.